Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka shedinku da cin naman mutum, domin shi ne mafi tsanani daga zina. Mutum zai yi zina ya tuba, Allah ya gafarta masa, amma giba Allah baya gafartawa, baya yafe wa mutum in ya yi munafuncin ɗan uwansa, har sai wanda kai munafuncin nan ya yafe maka. ‘Yan uwa, wannan hali da muke ciki yanzu, munafunci ya yi yawa. A rayuwa za ka zauna da mutum, da ka tashi sai ya ga ba wani abu ba ne, sai ya dasa yi da kai. Mace in ta wuce za a ce ga ta nan gidan wane ce, ai sai a fara gulmarta, ai babarta kaza, ai ita ce jikar wane, ai kaza. Wanda ba alkhairi ake faɗa mafi yawanci. To wa ya aike ka? Kana sa kanka a cikin fushin Ubangiji. Kana sa kanka a cikin layin ‘yan wuta muraran, domin kuwa in dai wanda kai wannan ha'incin bai yafe maka ba, ba fa za ka shiga aljanna ba. Wanda kuma yanzu an ce wai kowa wanda ya san munafuncin sa ya kirawo shi ya nemi tubansa, wallahi mutane ba su san wanda suka munafunci ba adadi. Ya zama kamar abinci. Gulma da munafunci ta zama tamkar ruwan sha. Ta zama riga, ko ina saka ta ake yi. Wanda mutum yana wa kansa iyaka da gidan aljanna ne. Domin in har baka nemi gafarar wanda ka ci namansa ba, Allah ba zai gafarta maka ba. Domin Allah baya shiga tsakanin laifin wanda wani, iya wanda kai masa kaɗai yake yafewa, amma wanda kai wani sai ka nemi gafararsa ya gafarta maka. To fa, ɗan uwa, fa akwai aiki a gabanmu. Don haka duk yawan istighfarinka, Allah ba zai gafarta maka haƙƙin ɗan uwanka ba. Mu dawo cikin hankalinmu, mu yi wa kanmu faɗa. Mu koma koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi, wanda manzon Allah ya ce mana mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. Duk sanda kaga ɗan uwanka ko ka kama za ka yi magana sa, to ka faɗi alkhairi. Amma in ka faɗi kishiyar haka, kanka ka zalunta, kanka ka cuta, domin kuwa Allah ba zai yafe maka ba. Amma yanzu an maida munafunci har cewa ake wo update, ko a ce an samu data, zancen wani fa. Kuma da Allah ya wani sutura, ya yi masa ni'ima, to sai a yi ta ƙoƙarin yadda za a samu abin da za a zo masa da mutunci, wanda za a zo masa da daraja. To kanka kake zubowa da mutunci, kuma kanka kake zubowa da daraja. Domin kuwa shi Allah ya riga ya sallame shi, ko bai yi komai ba, wannan sharrin da kai masa da wannan munafurcin da kake masa, idan Allah ya kwashe ladan ka ya zuba masa, kai ya baka da kaya. La haula wala quwwata illa billah. Dan uwa, babu riba a munafunci, babu riba a zinɗe, babu riba a cin amana. Ku yi magana da mutum rimi rimi, kana tashi sai ya je ya kira wani su dira yi da kai. Haka ake a gidan biki, haka ake a gidan suna, har a gidan mutuwa munafunci ake yi. Wanda ko manzon Allah ya gaya mana, annabi ba zai shiga aljanna ba. La haula wala quwwata illa billah.